Dubi yadda duniyar nan take, kaga yadda Allah ya fifita wasu akan wasu. Allah ya fifita waɗansu akan arziki. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita waɗansu akan ilimi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Allah ya fifita waɗansu akan mulki. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah ya fifita waɗansu a wajen ɗaukaka da matsayi a duniya. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Allah ya fifita waɗansu a lafiya, waɗansu masu lafiya, waɗansu marasa lafiya. Allah ya fifita waɗansu a shekaru, waɗansu suna da shekaru, waɗansu kuma ba su da shi. Allah ya fifita waɗansu a jinsi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Waɗansu Allah ya fifita su saboda ƙwaƙwalwarsu na fahimtar abubuwa. Wani zai ta karantawa, ya ta jakin, amma ya ci gaba da zama jack. Shikenan, haka Allah ya ga dama. Waɗansu kuma cikin sauƙi yana ɗauka sai ya haɗiye, sai ya kife, kuma wannan ɗin ya zo yana leƙawa yana fifin a nasa. Haka ne Allah ya ga dama. Shine unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce ka dubi yadda muka bambanta mutane. Kowa ya san wannan ayar a fili take, kai kanka ka san ba daidai kake da wani ba, ka san kuma wani ba daidai yake da kai ba. Ka fi wani wani abun, wani kuma ya fi ka wani abun. Haka duniyar take. Duk duniya ba wani mutumin da za a ce shi ya fi kowa komi. Ka fi wani wani abun, wani kuma ya fi ka wani abun. Wannan hikimar kawai ta ishi abun mamaki akan Allah. Wallahi ya fi mamaki, saboda wannan bibitawar ya fi wahala fa, saboda kai duka iri ɗaya kawai, a ce duk kawai samfuri ɗaya kana yi, sai a ta kamar yadda ake buga block kawai a ta sakewa duk iri ɗaya. Akwai wanda ya fi wani, wani ya fi wani ne da size da weight da waye, duka komi da komi iri ɗaya. Amma Allah da ya tashi sai ya yi kala-kalan mutane. Yanzu wannan irin a ce maka duk duniya ba wani mutum da aka sake yin wani mutumin kuma identical a kowane ɓangare suka zama iri ɗaya. Duk duniya kowa akwai bambanci. Alal akalli ko babu komi akwai a suna, akwai kuma identity, wannan shine wane, wannan shine wane daban. Amma block in ka ɗauki wannan aka fasa sai a sake ɗauko wannan shine wancan ɗin. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki yayi ta bambanci, yayi ta bambanci. Kuma ka dubi bambanci nan bai tsaya akan identities ɗinmu ba, har akan yadda halittar jikinmu take. Abu mai sauƙi kawai ka dubi thumbprint ɗinka. A yanzu waɗanda suke jan numfashi a duniya mutum kusan biliyan 8, amma duk duniyan nan kowa in yayi thumbprint ɗinsa, duk duniya ba mutum biyu iri ɗaya. Bala ƙadiri na ala an nusawwiya bananahu. Sannan duk duniyan nan hawayenmu kowa da irin nasa. Da wani abu da yake da na'urar gane wane da wane, shi ya mafi dukka ma sama da thumbprint. Kowa a duniyan nan hawayensa da za a ɗauka a sake sawa a na wane, ba fa wani batun gwada jini ko ba, hawaye kaɗai, duk duniya kowa da irin nasa. Wannan kaɗai bai ishe ka abin mamaki ba akan Allah. Allah ya ce duba ka ga yadda muka bambanta su. Shi yasa kafirai da suke cewa wai yanzu idan mun mutu haka Allah zai sake dawo da mu, ba zai masa wahala ba, ba zai riƙa kwakwaba ya kawo baki ya mai da shi fari, ya kawo dan waye ya fitar da shi kaza su kwabe, ko wani ma in ya tafi a manta da shi. Allah ya ce bala, ka ce musu ba haka ba ne. Ƙadiri na za mu iya ala an nusawiya bananahu, har tsagin yatsan nan ma za mu dawo da shi yanda da yake, ba za a yi kuskure ba. Wannan layi layin da aka yi a cikin hannunka in ka duba, ba fa thumbprint din ba, layi layi nan duk duniya za ga kowa da irin nasa. Allah ya ce wannan layin ma Allah ba zai manta da shi ba, ballantana ya manta yaya kai kake. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Sai Allah ce walal akhiratu akbaru darajat. Wannan bambancin fifiko na tsakanin mutane da kake gani a nan duniya ba komai ba ne, sai an je lahira zaka ga fifiko. Walal akhiratu akbaru darajat. Allah ya ce sai an je lahira shine zaka ga inda fifiko yafi yawa. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Sai an je lahira ne zaka gane bambancin fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sai an je lahira an aka ce wamtazul yawma, arabu arabu, shine za ka gane ashe akwai bambanci. Ku ku ware matsiyata ku koma gefe, mutanen arziki ku koma gefe. A ce haula ilil janna, ku ku je aljanna, haula ilin nar, ku ku je wuta. Kaga ana wasiqal ladina taqaw, ana wasiqal ladina kafaru. Nan ne zaka gane akwai bambanci ashe.
Nan duniya duk bambancin akan kuɗi, bambanci akan mulki, bambanci akan yare, wannan duk ba bambanci bane. Bambanci na gaskiya yana lahira. An gaya maka na duniya don ya nuna maka izina akan a nan duniya yadda kake son ɗaukaka ba dole ka samu ba, amma dole za ka iya samun ɗaukakan lahira in ka nema. Duk wanda yake son ɗaukakan lahira idan ya nema Allah zai bashi, amma ba duk mai son ɗaukakan duniya ne in ya nema yake samu ba. Ba a taɓa samun wanda ya nemi ɗaukakan lahira da gaske kuma Allah ya hana shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana, sai an basu. Amma na duniya sai aka ce man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha, sai aka ce me ma na sha'u, sai mun so mu bashi, liman nuridu, sai wannan muka ga dama, thumma ja'al, a'a, ana ta sa masa wato ana ta sa masa hurdles, ba dole bane. Amma na lahira kawai sai aka ce ka samu. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, indai ka cika waɗannan fa ulaika kana, har an tabbatar kawai sa'yuhum mashkura, kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Allah ce kyautar duniya yana ba kowa, amma ka dubi yanda Allah ya bambanta mutane a nan duniya, ya ce bambancin lahira yafi. Wal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kamar yadda bambanci na layin aljanna yake a ɓangaren aljanna, haka kuma bambanci na matakan cikin wuta yake. A cikin wuta darakat, a aljanna kuma fa darajat. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kuma lahira ita ce wadda tafi girman nuna fifiko da matsayi. Za ka ga masu falala, za ka ga kuma masu ƙasƙanci. Wa tarahum yu'raduna alaiha khashi'ina min adh-dhul. Allah ya ce kafiran nan zaka gansu a ranar kiyama in aka zo aka gurfanar da su a gaban wuta, za a zo da su duk a sa su yi kneel down. Shine wa tara kullu ummatin Jafiya. Shine wato Allah ya ce za mu gabatar da su haula jahannama jithiya, a gurfane za su zo su yi kneel down kafin a jefa su a ciki fa kenan. Sannan sai a ɗaɗɗaure hannayensu ta baya. Shine Allah ya ce yanzuruna min tarfin khafi, suna ɗan satar gani, suna ba sa so su ɗaga kansu don kar mutum yana ɗaga sai a ce kai zo nan, sai yana jin tsoro. Sai dai mutum ya ɗan kyafta ido, shine tarfin khafi, sai ɗan yi kyaf, sai ɗan leƙa saboda yana jin tsoron kar a cafke shi, amma kuma yana jin tsoron ya ɗaga kai. Shine min zul, a kaskance. Wannan shine darajojin da zaka gani a lahira. Allah ka tsare mu da kaskancin lahira. Waɗannan ayoyi suna da darussa da yawa. Galibin darussan nan akan gane haƙiƙanin rayuwar duniya ne da kuma gane haƙiƙanin lahira. Mu nutsu mu fahimce su.